العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da lakca da muke mai taken salafiya a zahirinta, wanda yau muna 13 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 28 ga watan tara shekara ta 2023 Nasaniya. Kan mu shiga karatun yanzu da muka yi sallama, wani ya ce amin wa alaikum salam, ya dace mai tambihi a kai. Don abin da aka ce sunansa shari'a, ana neman lada a cikinsa, to ba a yi sai yadda shari'a ta zo da shi. Amin addu'a ce da aka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, manufa an nema amincin Allah ya gaiwaye mu da rahama Allah da albarkarsa. Faɗin amin babu laifi inda shari'a ba ta zo da abin da ya fi kyawu daga cikin haka ba. Daga ce amin, manufa Allah ya amsa haka, amma sai dai bai zo daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wajen amsa sallama. Sallama ko dai mutum ya ce assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ko kamar yadda ya zo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa magfiratu. Wajen amsa ma haka wa alaikum assalam, wa alaikum assalam wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa magfiratu. Duk gaba ɗaya wannan sunna ta tabbatar da shi. Wani ya zo majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce assalamu alaikum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana da lada 10, aka amsa masa. Wani ya zo assalamu alaikum wa rahmatullah, sai yana da lada 20. Wani ya zo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ce yana da lada 30. Da haka wajen amsa sallaman ma Allah ce wa idza hayyitum bi tahiyyatin, idan an gaishe ku da wata gaisuwa ta musulunci, sai ce fa hayyu bi ahsana minha, ku amsa da mafi kyawu daga wacce aka yi muku. Wani ce assalamu alaikum, mafi kyawu shine ka kara wa alaikum assalam wa rahmatullah, amma mafi kyawu ne wa barakatuh misali, aw du'a, ko kuma diyan da za ka kai ƙasa da abin da aka yi ma. An zo assalamu alaikum wa rahmatullah, baya dace aka ce wa alaikum assalam, alal aqalla yanda aka faɗa kai irinsa. In assalamu alaikum ne, mai da irin yanda aka yi ma wa alaikum assalam. In assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullah. In assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Manufa ka maimaita, ka mayar da kwatankwacin yadda aka yi ma, amma an fi so kai ƙari, inda ƙarin da zai kai ƙarshe bayan da za ka yi kai ƙari. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa magfiratu, kai ma sai dai wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa magfiratu. Ba wani yadda za ka ƙara ka ce wa ridwanu wala bid'at. An gane iya nan shine abin da shari'a ta zo da shi. Saboda haka a sallama ababe guda biyu alal aqalla shine wanda mutane suke da kuskure a ciki. Kai sallama ya ce amin, sannan wa alaikum assalam zuwa ƙarshe. Amin shari'a ba ta zo da wannan ba. Sannan abu na biyu, ta'ala, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala, wannan shi ma bai da asali a cikin shari'a. Ina fata an gane. Saboda haka waɗannan ababe guda biyu ya dace mu kiyaye su, mu nisance su wajen yin sallama da wajen amsa sallama, domin lada muke nema a wajen Allah subhanahu wataala. Shi kuma lada ba a samun sa Sai kayan da shari'a ta zo da shi. Ina fata an gane. Wannan ba wai don wanda ya shi kadai ba ne, a tunatarwa ce gare mu baki da duk da dama daga cikinmu muna da kuskure cikin waɗannan lafuza da aka sai mu kiyaye mu gyara. Allah subhanahu wataala ya ba mu dama haka. Sai mu dawo kan abin da muke bayani a kansa, shine bayani akan shubuhoyi, ashubahat haula salafiyya wal jawab anha, shubuhoyi akan salafiyya da kuma ba da amsoshi akan ta, wanda in ban manta ba a yau za mu tashi mu'amalatu ahlil bid'ah wal ahwa. Suna cewa kamar da ya zo a dace Imamu Maja lakca zai zo, abin nan raddi zai zo a kansa, Imamu ahlil bid'ah wa dalala, wanda yake bayyana cewa lallai hakika wai musulunci bai zo da gaba ga musulmi ba. Musulunci suna cewa shi kamar kawo shi ba yana nuna cewa ai musulunci ya ce kai gaba ne ga wanda yake inkarin Allah shine mai halitta, mai gudanarwa, mai azarta zuwa ƙarshe. A'a, wannan ne sa Abu Jahl ma ba abokanan gaba ba ne, tunda sun tabbatar da wannan. Da haka wannan raddi a kansa zai zo mana karatu mai zaman kansa. Amma yanzu shi ba da suke kawowa, ku ɗin nan kuna ikirarin tataccen addinin musulunci, sunna ko salafiya, amma mun ga wasu daga cikin musulmai wasu ba kwa musu sallama, wasu in sun muku sallama ba kwa amsawa, wasu ku da su sai harara. Alhalin musulmai ne, suna shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma hakika nan Muhammadu manzan Allah ne, suna sallah, suna azumi, in suna da kuɗi suna ba da zakka, in suna da kuɗi da dama suna tafiya aikin hajji. To waɗannan shine rukunan musulunci. Me yasa kuke musu waɗannan al'amura wanda bai dace a ce an samu haka ga musulmai ba? Dan musulmai ana so a ga kansa a haɗe yake. Wannan shubha ce mai ƙarfi, amma ba da amsa a kanta mai sauƙi ne. Na ɗaya, abin da za ka ba da amsa a kai shine cewa hadisin Ka'ab bin Malik, mutane uku nan waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba, sahabbai ne, wace ma ba sahabbai ba ne? Musulmai ne, wace ma ba musulmai ba ne? Muminai ne, wace ma ba muminai ba ne? Amma da suka je zuwa yaƙin Tabuka ba su da uzuri, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na farko da ya ɗau mataki akai, a daina musu magana, kan wanda ya sake kula su. Suna cikin wannan yanayin, ya ce mata kowa ta tafi gidansu. Suka ce mu sake su, ya ce ɗan aikin da aka aiko ya ce manzala ne ya aiko ni wajenka Ka'ab, kamar yadda ya je wajen su ma rago mutane biyun, tunda Ka'ab ne ya rawaito mana hadisin. Ya ce manzan Allah ya ce da ni na gaya ma cewa ku nesanci matan. Ya ce a mu sake su. Ya ce a'a, ba ni dai ga saƙon da aka gaya mun. Na ɗaya, an daina magana da su. Na biyu, an hana su ma'amalantar matansu. Za su fito cikin gari su yawansu, duk da Kabu ya ce shi ne yaro a cikinsu, rago su suna gida suna ta kuka, shi ku yana ɗan nishaɗin sai fito ya yawo, yana ganin ka Haruna, Haruna ya ɓata rai kawai. Ya zo je assalamu alaikum, ya ce kai har manzan Allah ina wa sallama sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wallahi ban sai yana amsa sallama ta ba ko baya amsawa. Arne ne, ba sahabi ba ne, ba mumini ba ne. Saboda me? Saboda ya yi wani laifi wanda ya cancanci a yi masa Wannan uquba mummuna, domin nan gaba zai kiyaye. To a wannan hali suka kasance har wajen kwana 50 kafin Allah ya yafe musu, ya ce ai magana da su, ya karɓi tubansu subhanahu wata'ala. To akan haka in mun ɗau wannan, in dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka ga waɗannan sahabban masu girma, muminai masu imani, to ashe dan ka aikata haka ga ma'abocin biɗa, wannan sunna abu ne wanda addini ya zo da shi. A daina amsa sallama sa, shi wannan ana amsa ba amsa, wanda su waɗannan su ne aula ma amsa musallama, saboda gaskiya suka zo suka faɗa. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba abin da ya hana mu zuwa wannan jihadin sai kawai shedan ne ya yi mana cewa ya ta rudar da mu, yau gobe za mu zo, yau gobe za mu zo, haka dawo. Amma wallahi ba mu da uzuri, muna da abin hawa, muna da guzuri. Ya ce to ku zauna har sai Allah ya hukunci tsakaninku. Wannan shi kuma ma'abocin biɗa ya zo da wani abu ne na da sunan addini, alhalin ba addini ba ne, kuma ya rantsuwa akan addini ne, kai sai ya kafarta ma wanda baya yi. Shi da wancan, don Allah ya fi cancanta ya masa a hankalce kafin shari'a? Kaga wannan ya fi cancanta. Sannan na biyu, dalili na biyu, ma'amalar da Umar radiyallahu ta'ala anhu yayi wa Subayg bin Asal radiyallahu rahimahullahu ta'ala, tabi'i ne wanda yake tambaya tambayoyinsa akan mai mutashabihu alquran, kawai wani abu wanda yake da ɗan rikitarwa a cikin alqur'ani, ma'anarsa bata fito fili ba. Wa zariyati darwa, me ake nufi? Fal hamilatu yaqra, fal jariyati yusra. An gane me kaza yake nufi, me kaza yake nufi. Umar aka bashi labarin sa, yace ya Allah ka hada ni da shi wata rana, ba zan neme shi ba, amma Allah ka hada ni da shi wata rana. Kaga tambaya yake kamar mai neman ilimi, amma shubha. Wannan Umar yana zo ne yazo, assalamu alaikum. Yace ya amiral mu'minin, me Allah yake nufi wa zariyati darwa? Sai ce kaza. Fal hamilatu yaqra, ce kaza. Fal jariyati yusra, ce aha, kai ne fa. Yace ya sunanka? Yace sunana Abdullah, bawan Allah. Subayg bin Asal yace masha Allah. Yace ni ma sunana Abdullah Umar bin Khattab, ni ma bawan Allah Umar dan Khattab. Yace wannan bishiyar dabina a ballo yake ta sai ta mun a ajiye mun a gefe. Umar in ya fara dukansa sai ya fita daga hayyacinsa, sana a bashi, sai a ɗaje a mai magani, in ya warke a sake da shi a ɗora. Da ƙarshe ta ya amiral mu'minina, ba dakata dakata, ina da magana. In so kake ka kashe ni, to ka kyautata kisa na mala, ai ta dukan kawai na mutu, ba wai sai a dake da na warke a dawo a ɗora ba. Ya ce in kuma so kake na gyaru saboda shigowa da take tare da ni, ya ce wallahi Allah ya warkar da ni daga wannan cutar. Da kuwa wani lokacin da kake ganin wani yana taurin kai, bai da kuma ne, bai da kuma ne. Wani a wanda da muna tare da shi a nan yake ba mu labarin wani abokin babansa sun yi rigima da wani, an kai shi police station, sai babansa da abokanansa suka je beli. Alhaji ba ruwanku, ku fita, ka ku beli na, ba na so zai san ko ni wai a Alhaji a wai mu baka eh suka wuce. Da daddare suka kawo abinci suka wuce kawai, ba zancen beli. Washe gari suka kawo da safe, aka kawo da rana, sun kawo da za su ce, ya ce Alhaji ina da magana. Ya ce ya ne? Ya ce Alhaji ba ko ba a karɓi belin. Ya ce a ka nuna musu ku gaiwa, a Alhaji a karɓi belin. Wani lokacin ba mai ake cewa ba shegiya ba ce ko wani kaga yana taurin kai bai da kuma ne, yana da kuwa zai sakan kan yana ba shege, amma yana da kuwa sai ka ji ya fara da Allah ai haƙuri ai kaza ai kaza. To shi ma wannan shubha tasa da ya daku Ya ce in so ake a kashe ne ya amiral mu'minina, a kyautata wajen kisa na. Ya ce idan kuma saboda abin da yake ɗauke nake ɗauke da shi ne na shi ba, ya ce na rantse da Allah, Allah ya warkar da ni. Ko yanzu ka bani na daina, na warke, na da daidai. Sai Umar ya tura shi wani gari, in ban manta ba Sham ne. Ya ce da gwamnan garin, ya ce wannan ajiya ta ce, kan wanda ya magana da shi. Haka ya zo na shi ma shekara guda. In ya zo majalisi ana zaune ana fira, yana zama sai a ce wannan fa ajiya ce ta amirul mu'minina, ya ce kan wanda ya magana da shi sai da a tarwatsa ya bar shi shi ɗaya. Haka ya zo na shekara guda. Musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Ba mumini ba ne? Ba Ahlus sunna ba ne? Me yasa aka yi masa haka? Domin abin da yake tare da shi na me? Na shubha. Sannan daga baya gwamnan ya tura Umar ya ce na rantse da Allah ya da mutumin keki, ba na tunanin da wata shubha tare da shi. Ya ce to sai dai da mutane su yi magana da shi. Sannan aka yi magana da shi bayan kwana na shekara guda, kwana 360 kai da 65 na tura Wike da 60 ɗin ba baya kaiwa wani, saboda wani watan mai 29 ne, 30 in ma ka ce 30 sau 12, 360 kenan ko? To wannan musulunci baya kaiwa da 'yan kwanaki ko da 55 ko da wani abu ko ya kasa ko ya sama. An gane? To haka wannan ya nuna mana kenan wannan mu'amala da za a mu'amalanci wanda yake ɗauke da dakon abin da ya saba shari'a wajen ƙin kula shi da nesantarsa da ƙin amsa sallamarsa da ƙin zama da shi da tsoratar da mutane akan sharansa da ƙaurace masa, wannan addini ne, babu laifi. Bawan Allah, kai fa akan duniya ma kana wannan. Yanzu da liman Allah ya kiyaye zai ci 100,000 da sallah ma ka daina bansa, sai kai wannan ɗan iska ne fa, ne ba kuɗi ya cinye min kuɗi hannu 100,000 kai da Allah, sai ga ana ta yami ɗiɗi, liman ya ci 100,000. Sai wata rana yana wa'azi ya ce, malam menene hukuncin mai cin kuɗin mutane? Wannan fa an taba shi ne, ba Allah aka taba ba, a kansa shi zai iya ɗaukan mataki. Ko wanda ya sha kwana ya tara suna faɗa da babansa, babansa na faɗa yana faɗa, sai daina magana da shi, ya raina babana. Ko zuwa ya yi sallama ko miƙo ma hannu ya sai ka ɗauke, ina miƙo kai wallahi ina cike da kai, in ka sake miƙo mu billahi lazi sai an raba ni da kai, mara mutunci kaza kaza, akan duniya akan babanka, amma akan addinin Allah a'a kai waɗannan sun fiye zafi. Kaji subhanallah, addinin Allah a walakance kenan yake, amma akan duniya zaka iya ɗaukan irin wannan mataki. Wannan ya nuna ma da akwai abin duba, in dai akan duniya za mu iya ɗaukan wannan matakin. Da dama za ga makwabta ba sa magana, saboda me? Saboda wannan makwabcin watakila ya da kiɗansa, ransa ya ɓaci ya daina masa magana, watakila police station ce za ta ba su, daga lokacin a ja musu layi shi kenan. Watakila saboda ya fito da bola yana tara masa a ƙofar gidansa, watakil saboda wasu abubuwa dai na duniya ya raba su, makwabci da makwabci ana gaba, amma akan addinin Allah a'a. Kaga wannan da akwai abin dubawa a ciki. Da haka da waɗannan dalilan da wasunsu magabata suka yi amfani wajen nesantar ma'abocin ƙirƙirar al'amura, ba wajen zafin kai ba, domin nesantar su wanda yake da fasiki da ma'abocin bid'a, nesantarsa da akwai fa'idodi masu yawa. Na ɗaya, fa'ida ta farko, su ɗin tana raunata saɓan Allah da yake tattare da su, tana raunatawa. Yanzu ni da nake karantarwa muna tare da ku ana waye, da gobe da safe za ga wancan na can Wanda bai yadda da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, za ka gan shi a ƙofar gidana ya zo wuce ya yi fakin da mota, mun tsaya muna fira muna tafawa. Kai ma jibin ka zo wuce ka masa sallama. Ana cewa ana ma inkari mujahidi ya zaka ce malam ma suna magana da shi, ko ba haka ba? Ko ba haka ba ne? Malam ma suna magana da shi. Sai ga ya aiki Haruna ya je, sai ga Muktar yana wanke mai mota. Duk saboda ya ga malam ma yana mu'amala da shi. Wata rana za ga su a mota, ɗaya na nan ɗaya na nan sun fita. Ka zuwa ta ai addini ba da gaba ba, ya da siyasa ba da gaba ba, addini a'a da gaba ga wanda ya cancanta a gaba da shi, da soyayya ga wanda ya cancanta a soyayya da shi. Wannan shine addinin Allah. Amma siyasa ba da gaba ba, daman da yake ba musulunci ba ce, bai dace ma kai gaba a kanta ba. Shi yasa ka gama babatu wata yau ɗin nan ba isha da Ganduje da Kwankwaso tare za su ci abincin dare, kai su baka da haukan banza kana wani hayaniya. Ɗazun nan wani ina tsammanin da masallacin nan ba wanda ya fi shekaru yana sanye da jahula da fara, yana bayanin cewa ai wallahi alƙalin nan da ya yi wanke hukuncin billahi sakamakonta yanka ne koyo baka ganta. Duk masallacin nan ba mai shekarunsa. Kai ba sai ka gode wa Allah ba, sai ka gode wa Allah. Shi ba jibi akan me ya ɗau wannan matakin? Akan duniya, duniya la'ananniya kamar yadda annabi ya faɗa, la'ananniyar duniya akan ta ya ɗau wannan matakin. Amma akan addini da kai ne wani ya zo yana zo na a wajen ya ce assalamu alaikum, ka ɓata rai ka ɗauki hannu, ana ma magana ka ce kai ba na magana ɗan shi'a ne, sai ce kaga ku matsalai ku yara ne, ku kaga ai saboda yana da shekaru ko ku yara ne, sai ku dinga kawo abubuwa a addini kuna rikita mutane, bai dace ba, kuna ɗaukan zafi akan addini. Wai shi nasiha yake wa shi kuma gashi akan duniya yayi sama da laka, kai bakin kwalla shi kai, shi kuma yana cewa sai sun kashe, kisa ma shi yake ƙoƙarin yi akan me? Akan wata duniya ta banza la'ananniya kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To da haka wannan zai nuna ba cewa wannan abin da magabata suka taba kansa kyakkyawa ne mai inganci. Malamai suka ce wasu a'imma taba Abdurrazzaq mai al-Musannaf ya bata, ya samu wasu shiboyi na 'yan bida har yake inkarin wasu abubuwa na sunna, saboda yadda ya ji malaminsa ya yabi wani ma'abocin bida, ya ce kai wani ai mutumin kirki ne. Hakan da ya faɗa sai ya lazimce shi, shi kuma malam ne bai taskiya, ai wani mutumin kirki ne. Da ya lazimce shi ne har ya fitar da shi daga sunna, ya sa masa shigoyi masu ɗimbin yawa. Yaban da ya yi, tunda malam ya yabi wannan, sai ka je ka fara mu'amala da shi, ana ma ka ce malam ma ya ce mutumin kirki ne, shi kuma ba matsala, da'awa zai yi, sai da'awarsa yau da gobe ya rikita, har malam da ya zo da kai ba fa haka nake nufi ba, a haba ai mun gano gaskiya malam, za kuna ɓoye mana. Kuma waye ruɗe shi? Shi wannan wanda ya ba da taskiya din. To shi yasa ko iya wannan muka gane a iya wannan karatun ya nuna ma ba zafin kai ba ne, addini ne. Kamar yadda mun ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka. Bal Aisha radiyallahu ta'ala anha sun samu saɓani da Abdullahi bin Zubair radiyallahu anhu, wanda ake ce mata Ummu Abdullah, shine Abdullah dan gidan dan uwanta Asma. Shekara da shekaru ta hana shi shigowa wajenta. Wasu suka nemi izini su shigo, ya shigo a tsakiyarsu. Suna shigowa ya zo ya rungume ta ya faɗi yana kuka. Suka haɗa baki, a ba ba ke fa uwarsa ce, kewaye kewaye. Sannan ta yi afuwa, Da ta yi rantsuwa da Allah ba za ta kula shi ba, sannan ta je ta kafara rantsuwarta. Abdullahi dan Umar, ɗansa Bilal, da Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kakku hana bayin Allah mata zuwa ɗakin Allah. Sai ɗansa ya ce wallahi sai mun hana su. Ya ce na ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a hana, kai kuma ka ce sai mun hana su. Ya ce la ukallimuka abadan, ba zan sake ma magana ba har abada. Bai kula shi ba. Al'amari na addini ne, shi da ɗansa, wanda bai yi ɗansa magana ba akan addini, kai ɗinwa, kai waye kai da zai ɗaga ma ƙafa? Ba wai ɗansa ya cinye mai kuɗi ba ne, ko ya mai barazana, ko ya masa wani abubuwa munana a ma'amalance, ba haka yi ba. Ka duba baka gani. Haka wani sahabi Hakim ya ga ɗan uwansa yana wasa da duwatsu haka ‘yan ƙanana, sai ya ce ya naga kana, ai annabi ya hana sallallahu alaihi wasallama. Da kwana biyu sai ya ce annabi ya ce domin baya jefa abin farauta sai dai yana fada idan mumini ne, yana cutarwa, ka daina. Ya ce na gode a kan makallahu. Ga kwana biyu sai sake ganin sai yana yin kawai wasansa. Ya ce a da ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, da sake ganin ka ci gaba, ba zan sake magana da kai ba har abada. Bai sake ba. Ubada ibn Samit radiyallahu ta'ala an, shi ma ta faru shi da ɗansa. An zo an ce da Ubada ibn Samit, sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce da shi muna ma ta'ziya, ɗanka jiya ya rasu. Ya ce da yau ma ya mutu ba zan mai sallah ba, da yau ya mutu sai dai ku guje ku binne shi, amma ba zan mai sallah ba. Saboda me? La'allahu ana ala qatil nafsihi, saboda ya taimaka wanda ya kashe kansa. Wani zai kashe kansa, misali ka ce ga igiya ka je, wannan abin da yayi suka bata da ubansa. Da aka ce da shi ya mutu, ya ce da yau ya mutu ma ba ni ba shi. Malam, ana ma zancen addini ba da wanda ba za ka iya rabuwa da shi ba. Zancen magana, wai ba na magana da kai, ba na abin nan, wannan in ka saba addini ne. Amma a duniya ya dace mai junan mu afuwa. Ya ci ma kuɗi, ku ka lallaba ya za a iya biya ka. Ya zagi iyayenka, ku zauna ku yi sulhu, ka gaya masa martaba iyaye, ni ma na zagi iyayenka ba za ka ji daɗi ba, mu kyautata juna kaza kaza, ba zan ji daɗi ba, kullum zan ɗauke ka a zuciya har sai ka je ka ba mahaifina haƙuri. Ai ya zalunce ni, eh wannan zaluntar da ya yi, in Allah da za mu bi ma haƙƙinka har al'amura su da hannunka. Wannan ba shi shine abin da ake buƙata. Wanda Allah ya ce wal khadimin al ghaib wal afina 'anil nas. Duk ana zancen mu'amala tsakanin mutane, amma addini a'a, wanda ya saba addini ka saba masa. To waɗannan dalilan da wasu duk da ba mu tsaya mun rubuto su a jere ba saboda wasu uzurori, kamar da aka gani da kamar ma ba za a yi karatun ba. To waɗannan dalilan da 'yan uwansu suna yanke mana cewa lallai mazhaba ta Ahlus sunna wal jama'a da suka tafi a kanta na kyamatar mai saban Allah da kyamatar ma'abocin bid'a da nesantarsa, da akwai fa'idodi masu yawa da mun ka guda ɗaya, shine kashe wannan sabanin Allahnsa da bid'arsa. Yanzu in yana shan taba misali, yana zuwa majalisi duk ku tashi, in ba za ku iya tashinsa daga wajen ba, ka zo ka ce da Allah ban nan wajen, kun ga a kuna jin nauyi. In yanzu da Haruna sai an jima ko a ni ma tafiya zai, a ni ma tafiya, a na ɗaya ba zai ga wani abu ba, zai tsammani, amma gobe ba ya dawo, a jibi ya dawo, ya ce kana mai zo da Allah, wai mai faru? Kana shan sigari ne shi yasa ba ma kyan kama yanzu an gama ta ce muna shan taba, ba za mu zauna da kai ba. In ka daina za mu zauna da kai. Wallahi za ga da ana haka da mutane da dama sun gyaru. Kaga an kashe bid'arsa da saban Allahnsa. Sannan na biyu, an hana yaduwar barna a tsakanin al'ummar musulmai. Hana yaduwar barna, domin duk wanda ya zo da kagaggen al'amari kuma ake ma'amala da shi, abin nan zai yadu, zai yadu. Amma yayin da ya zo da wannan kagaggen al'amarin ko wani abubuwa na fasikancinsa, ba a ma'amala da shi, to Allah za ga al'amuransa nan da nan zai tuba ko ya bar wajen gaba ɗaya ya koma cikin 'yan uwansa. Me yasa dai 'yan ƙannanmu da 'yan uwanmu a nan unguwa kawai mu buga misali da ita, ake samun masu shaye-shaye maza da mata? Ba zai ba mu amsa, saboda an san masu kawo waɗannan kayan mayan kuma ana mu'amala da su ba a kyamatarsu. Ba haka wani? Ana mu'amala da su ba a kyamatarsu, sai ma zo ana yaƙe baki, sai kai mamaki wanda ya dace su yi masa fada su yi waye, sai ga yana ba su kuɗi. In ka zo ma kai magana za mu kai a abubuwan a hankali ake bin al'amura, ku yara ne. Ya shi ma mala ya ci kuɗin makamai kira, ya ci kuɗin makamai. Ana cewa za a yi kaza, a'a babansa mutumin kirki ne, bai dace in an ya kaza bakanta ubansa rai. To yin hakan sai ya sanya ɓarnar take ƙara yaɗuwa, al'amarin yake sake ƙazanta. Wanda in ka duba da farko-farko za ga ana wasu abubuwa ma ba a sani, ba a ma sanin wane ne mai yada waɗannan ababen na ɓarna. Amma daga baya fa an ma san shi, shi ma kuna magana zai ce yau cinikin kaza dai da wasu ababe baya ɓoye-ɓoye, saboda kai da ka zauna duk wanda suka zauna tare da shi me yake faruwa? Saboda zai bayar, zai ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, sai ga ana kyamata, ba a kyamata, sai wannan abin ya yadu. Amma da ana kyamata a nesanta, da abin ba zai yadu ba. Da ana zuwa shi kansa ya ga ba a kula shi, duk wanda ya zo wuce yana hararsa, yana ganin mutum biyu uku can, mutum biyu uku can, zai ce ana mitin ne a kaina, kai waɗannan fakar su kira mana kashi fa, ku zo mu bar nan wajen, wai 'yan sanda zai kuma wannan kimuna ne, munafukai ne a nan wajen, mu bar nan wajen. Wannan fa ina ma zancen fasiki. To haka shi ma mabocin bid'a, yayin da yake ya zo da mandiransa ya buga ya buga, ba wanda ya zo, dole sai tattare ko ba ka bara. Sai yana buga za a cika a wajen, yawwa ya samu yan uwansa. Shi ne kamar da aka ce wani yamur ya samu carbi yana jana kai ma bidan wanka, to shi ne kai ma bidan wanka, tun da wannan ake tura a tura wannan, ko wanda yana bin ɗan uwansa, to shi ba sai je bi ɗan uwansa. Amma na ya buga ya buga ya ji shiru, ya buga ga an zo ma ana wuce ana mai kallon mahaukaci, sai tattare ce ɗaya mu koma wajen Muhammadawa, sai lasa waje. Kaga rashin mu'amala da shi ya kashe ne wannan bid'a ko saban Allah da yake ɗauke da shi. Sannan abu na gaba a cikin wannan da nisantarsa da a guje masa da ƙin mu'amala da shi, da akwai kariya ga musulmai da 'ya'yansu. Yayin da muka nisanta, ai ba za mu san waɗannan ababen ba. Na baka misalin da za ka fi ganewa.
Iyayenmu suna ba mu labari lokacin suna yara da aka zo zancen karatun boko, wanda ake zuwa a kama mutum ta dole. Abin da ya sa suke nesantar wannan, saboda sun san 'yan sun karɓa za a raunata addinin musulunci ta fannoni da dama, ta yadda za ga ɗan boko mu a can za ga a wancan lokacin kamar wannan ba zai yawo ba hula ba kamar yadda yake yawo ba hula. Kaga marasa hula da masu hula a nan lissafa sai masu rinjaye marasa hula dai kai ka juya ka kalla mana, saboda ne duka ba ɗaya tasirin bokon ne da suka zo sai suka janye duk wata ɗabi'a ta musulunci. Mutum na fara boko sai ganshi ya daina sa hula, ya da yana zanzarewa, da kullum da asuwaki a hannunsa yanzu ya da ya no bosh wannan ai dai yana tsokale mutum baki, ya da ɗan boko. Karata alƙur'ani a'a sai kaɗan kaɗan da farko, kafin daga baya ma yanzu ka samu mai digiri bai iya daga fatiya zuwa alamtar kaifa ba. Mai digiri ina yake da lokaci? Amma formula da take nan ta banza ta fi guda miliyan. Amma daga fatiya zuwa alamtar kaifa bai iya ba. Wannan ne abin da iyayenmu da kakan nan namu da iyayenmu suka guda, kuma gashi ya faru, gashi abin ya faru. Yanzu ba bayan da wai za ka yi boko wai sai da turanci. Banda yawan ƙasashen nan namu da aka cuce mu, kowa ana masa karatun boko da yaransa ne. Yanzu ka je nan wajen trade fair da wata abin nan da aka buɗe wajen cibiya ta koyar sana'o'i da Hausa suke yi. Za ka je ka tarar da almajiri ya dan haɗa kudinsa ya kai, an koya masa sai ga ya iya sola, ya san formula da yawa da Hausa. In ka zo ka ce this formula is, zai ce a ni ban iya turanci ba, ba ne ba bayani kuma ya iska ga haka ne turancin ne babu. Wace ma dole bokon sai da turanci za a yi. Yan China da turanci suke. In ka je su Italy, su India, su Philippines, su wane ne, duk da yaransu suke. Kuma yanzu ba za a ba turanci, in an gaya ma kalma sai kana tunanin me za ka tarjama ta zuwa yaranka. Amma zo tafi haɗa wannan da wancan kawai nan da za ka haɗa a guje. Na ƙaramin yaro na sai ga ya yi abin da wanda ya ninka shi a shekaru 2 ya kasa yi da turanci, sai hadda banza ta formula wanda bai santa a aikata ba a ƙasa. In ka zo to me kaza ga kayan haɗa mu zai yi mana sai ta dariya kawai. Amma in ka tambaye shi types of kaza, kan sai why kaza definition wacce tsaye ne yanzu zai ta watso ma. Almuhim dai wannan rauni ya raunata musulunci, abin da suka kawo mana na boko. Kaka ce mu wai a ai wanda suke karatun addini a boko masu digiri da professor hasu ya raunata masa ilimi. Professor ne akan shari'a ko Islamic studies, amma da syllabus aka koya masa. Iya abin da ya iya kenan syllabus. Kana fita daga cikin syllabus jahili ne, ba ci da komai sai takardar professor. Amma na baya fa ka duba gani ba, sai Ibn Taymiya, Ibn al-Qayyim, su Ibn Kathir, su Muhammad bin Abdul Wahhab, su ga suna za a ta lissafa ma. In ka tafi can ba sahabbai da tabi'ai da su al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Ash-Shafi'i, al-Imam Ahmad, bai da takarda ko ta nursery. Amma kowanne ilimi na addini za ga ya yi fice. Amma shi wannan professor ne akan hadisi, in ka zo tafsiri ba abin da ya sani, shi ma a hadisin iya syllabus. Professor ne akan tafsiri, shi ma iya syllabus ne ba.
In ka tsallaka wani ba abin da ya sani, amma na ba sai ga ko ina ka taba suna ci. To rona ta shi ma addinin musulunci ne, sanya masa salabas. Almuhim mu dawo kan maganar tamu. Saboda haka iya waɗannan ababen da muka kawo sun nuna mana ingancin wannan mazaba ta magabata wajen ma'amala da fanɗararru mabota bida ko mabota saban Allah, cewa ne santa su alkhairi, kuma yayin da aka nisance su kamar muhtar mu taso tare wai ya dinge mu a to ai ba shi kai wane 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 da Allah ku zo mu sulhu, me ya faru kaza ba da kamar ku yanzu me kuke so ai kaza na daina daga yau. Sai ga an da ana haba haba da shi, an ci gaba da mu'amala da shi, sai ba wannan abin da yake kai. Saboda haka kakai tunanin dan wani ya zo da sabon Allah ko bida an nisance shi wani abu ne na jafa, a ƙoƙari ne na me na kyautata shi a gyara shi. Da haka mun tsallake wannan shuba din kuma mun ba da amsa a kanta. Sai matsala ta gaba wanda a kanta za mu tsaya a yau, ita ce wa me yasa ma'abota wannan tafarki na sunna ko salafiya, musulunci tatacce, ba sa wadatuwa da su tsaya su bayanin ingancin abin da suke a kansa na addini da manhaji, suke tsallakawa da bayani akan usul mubtadi'a? Sai wa'annan khawarijawa ne, ga tushensu, wa'annan 'yan shi'a ne, ga tushensu, waɗannan sufaye ne, ga tushensu, waɗannan 'yan boko haram ne, ga tushensu, waɗannan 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 zuwa ƙarshe. Wannan ai a cikin haka da akwai ƙoƙarin tsarkake kai da kuma muzantawa ragowar. Amsa akan wannan shuba ita ce za mu ce, na ɗaya, bayani akan ƙirƙirarren al'amura addini ne, domin an yi bayani a kansa za mu dage akan na asali, akan mai tushe wanda ya zo a cikin ƙur'ani da sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsoratarwa akan bid'a a kowanne majalisi idan ya zauna tare da a gabansa babu dan bid'a. Yana cewa me? Yana cewa kullu bid'atin wa sharral umuri muhdathatuha. Yana cewa mafi sharrin al'amura shine kagaggunsu. Sai ce wa kullu bid'atin dalala, duk kuma bata, duk bid'a bata ce. A gabansa ba babu dan bid'a. Haka nan ya ce man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, wa fi riwaya man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. A tare da shi ba wanda ya kago din ba, yake cewa duk wanda ya kago na abu a cikin wannan addinin namu wanda babu shi, ba shi da asali a Qur'ani ko a sunna, za a mayan masa. A ta ruwa yana cewa duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarnin mu a ciki, za a mayan masa, ba za a karɓa masa ba. Kaga manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ne shine farkon wanda ya fara haka, wanda Allah ya kyamaci abu da ya kasance kagagge a cikin littafinsa. Allah ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu abokanan tarayya na Allah ne wanda suka shar'anta musu wani abu a cikin addini wanda Allah bai yi izini a kansa ba? Bid'a kenan. Haka Allah ya zargi Yahudawa, ya ce wa rahabaniyata nibtada'uha, ya ce da rahabaniya shine yanke ma'amala da yanke komai da koma daji a kaba bukka a ta bauta Allah kawai.
Allah ya ce sun kirkiri wannan ne, ma katabnaha alaihim. Allah ya ce ba mu rubuta wannan a kansu ba. Su wai sun yaka ne me domin neman yadda Allah. Allah ya ce fa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye addini ba yanda ya dace su kiyaye shi, saboda mai sun zo da wani kagagge. Haka in mun zo wajen a'imma, kai wajen annabin sallallahu alaihi wasallam ba mu gama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi jifa, wanda muke cewa jifan shaidan. Ya ɗebo wasu ƴan mili mili ɗin tsakoyi, ya ce da kamar wannan za ku yi jifa. Ya ce halakal mutanaddi'una, ya ce masu wuce iyaka sun halaka. Ya kake gani? Annabi da zai jifa ba taɓewa ya jifan ba. Amma yanzu za ga wani in ya taɓe sai ya jifa kamar yadda ake muke gani a bidiyo ko? Wani sai ya ɗauko ƙaton dutse. Na? To kaji wani da duwatsun sama yake tafiya tun daga nan saboda ya fasa kan shaidan. Kaga annabi ya ce da kamar wannan za ku yi jifa, ya ce masu wuce iyaka sun halaka, sun halaka. Annabi ne fai fada sallallahu alaihi wasallama, yana tsoratarwa tare ba a lokacin sa ba masu yi wuce iyaka, amma ya tsoratar aka haka. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da sahabbansa waɗanda suka ga ibadarsa, suka je gidansa tambaya ya yake ibada, sai yana bacci yana kaza na kai, ai shi dama ai Allah ya gafarta masa zunubansa wanda zai wanda yi da wanda zai nan gaba. Da ya ce ni zan yi sallah ba bacci da dare, wanda ya ce azumi ba shan ruwa, wanda ya ce ba zan yi aure ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku ne aka ba mu aka ba labari kun ce eh wannan magana, ya ce eh, ya ce ni ina sallah ne bacci, sannan ina azumi na sha ruwa, sannan ina auren mata. A wata ruwa ɗaya ya ce ni ba zan ci nama ba, ya ce kuma ni ina cin nama. Ya ce famar ragiba an sunnati ba laisa, ya ce duk wanda ya kyamace sunnata waɗannan ababen da aka ambata, ya ce baya tare da ni. Ka duba fa. Kuma wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsorata akan kagaggu, sannan kuma akan waɗanda suka kago al'amura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar akan qadariya, ya ce al-qadariyya majusu hadhihi al-umma, qadariya su ne mai majusa na wannan al'umma. Ya tsoratar akan ‘yan shi'a, ya ce ya kawo min hadhihi al'umma nabazun yuqalu lahum rawafid, ya ce faqatiluhum fa innahum mushrikuna. Ya ce wannan al'umma da wasu tsirarin mutane da za su fito munana, ana kiransu rawafid, rafidawa. Ya ce ku yaƙe su domin mushrikai ne. Ya tsorata akan hawarijawa 'yan Boko Haram, ya ce za su dinga karatun alƙur'ani baya wuce maƙogaransu. Ya ce suna kafa hujja da hadisan manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, ya ce ba sa gane shi. Ya ce da zan tarar da su da na musu kisan da Allah ya wa Ada da Samudawa. Wannan ba akan ma su ma'abotan bida, bayan ya tsorata akan kagaggen al'amura, kuma ya tsorata akan me ma'abotan wanda suka kago din. Dan kada ka ce ai ya ce wa kullu dalalatin finnar, dukkan bata a wuta take, to kaga bata ne a wuta. A to nan ma ya tsorata akan ma'abota bata din. Da haka da waɗannan dalilan da wasunsu, musulmai suka yi ijma'in halaccin aikata haka gawa ga musulmai ɗin ma'abota bida'a. Wajen me kullum akan bayani akan me sharransu da aƙidarsu mummuna. To ni dai bana ganin a yanzu ya halatta Haka zo na ka karanta kwana ɗaya, biyu, uku, baka tsorata akan empire ba, akan empire masu cewa komai Allah ne, kowa ma Allah ne. Ba na ganin halaccin haka. Karatu ɗaya, biyu, uku, sati guda baka tsorata ba, su kuma kullum suna yaɗa ɓarnarsu, har suna samun mabiya akan wannan. Da wani a Bauchi shi wajen shekara 40 da suka wuce ya shiga halwa har ya zama wai Allah. Ka san me yasa ya fita? Ba wanda ya masa wa'azi. Ya zama babba, yana da manyan gonaki, ba da mataimaka. Ya tafi yayi noma, yayi noma, yayi noma jigata, ya tsaya hutawa a ƙarƙashin bishiya, ya ce wai Allah ne yake shan wahala haka? Ya ce Allah ne yake shan wahala haka? Kai, ƙarya ne, ni ba Allah ba ne. Sai ya zo ya tuba. Shi abin da ya sa ya tuba kenan, yana ganin ya sha wahala. A ce Allah yana shan wahala ba yi da mataimaka, shi ba bai iya taimakon kansa ba, to yana neman mataimakan ma babu, kuma ce wai Allah ne. Ya ce kai, ƙarya ne. Sai tuba. Ba wanda ya masa wa'azi, da kansa. Fidira ma ai tana nuna kai ƙasashe ne, ka ce kai Allah ne, kuma an jima ka ɗau buta ka shiga ban ɗaki, an jima ka sha ruwa ka ci abinci, an jima Allah la ta khuzu sinatun wala nawm, ka fara bacci, ka yi aure ka haifa, Allah lam yalid wa lam yulad, kai gara. Fidira ma hankali yana nuna ƙarya kake. Ni ɗin nan in ka ce kai Allah ne, zai iya zama barazana a rayuwarka. Ka ɗauko wuƙa kai kansa ya fita a guje. A shi da zai kashe shi da mai kashewa mai rayawa, ya zai gudu kuma za a kashe shi? Ni ba Allah ba ne, kuma za ka yi maganinsa, shi da ya ce shi Allah ne. Manufa ya halicci abin da ya fi ƙarfinsa. Kaga a fidira ma kenan ko? To saboda haka duk irin waɗannan bayanin usul ɗinsu da tushensu da bayanin batansu, wannan addini ne. Kada ka tsaya akan cewa yadda mutane suke yi a wannan zamanin munafunci ne cikin addinin Allah. Za mu rufe da hadisin Huzaifa dan al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, da yake cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna tambaya akan sharri, akan alkhairi. Ni na kasance ina tambaya akan sharri, ya ce domin tsoron kada na fada cikin sa. Doni sharri shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mai sunan munafikai, ma abota sharri ne ko?
Na'am.
Har Umar radiyallahu anhu wata rana ce, Huzaifa, ina hada ka da Allah, ka gaya mun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ni ya ce ni munafiki ne. Umar fa sai ce a'a, ya ce amma daga yau kan wanda ya sake tambaya ta, dan an ba da ƙofa. Ni fa ce eh, kai munafiki ne. Dan sabai ba sa karya. Sai hankalin kai tashi, wani mai imanin shi ma dan kai sallah fa, kai kaza, to in shi munafin ni fa, kai ai zan fi shiga ma hatsari, ko ba haka ba? Sai ya toshe ƙofa a wannan wajen. Saboda haka babu laifi, wannan aƙida kyakkyawa ce ta bayanin tushen a bid'a, domin ba za ka taɓa sanin kyawun abin da kake kansa ba sai ka san kishiyarsa. Ba za ka sani ba sai ka san kishiyarsa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Wallahu a'lam.